'Yar makafi kashi na 9. Maminta ta ce, "Ke dai wallahi baki da kunya ko?" Nan ta fara wasu maganganu yayin da ita kuma ta kashe wayanta. Maminta ta ja tsaki ita ma. 'Yar makafi kenan kashi na 9 wadda kuke sauraro daga taskar Ɗan Hamza, inda muka kwana cikin kashi na 8 kenan. Bayan sati ɗaya, Ma'aruf yana lura da Aminatu, duk da dai ta rame ta yi baƙi, kana ganin ta ka san da abin da ke damunta. Ma'aruf ya ce, "Tashi mu tafi bedroom, akwai maganan da za mu yi." Tana tafiya yana biye da ita a baya suka zauna, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Zinariya, what is wrong with you? Duk abin nan da ke damunki yana da yawa, kin bi kin canza, ko abinci baki ci sosai. Na faɗa miki ba na son damuwanki, ni fa mijinki ne, bai kamata ki ɓoye min abu ba." Ta numfasa ta ce, "Haka ne, wallahi rasuwar Aminullah ne ke damuna." Mugun kishi ne kama shi, ya daure ya ce, "Ya kuke da shi?" Share hawaye ta ce, "He was my first love. Tun kafin na haɗu da kai yake mini komai, duk da bai da hali, amma a ta dalilin shi na samu rayuwa mai kyau. Yana karatu a ABU Zaria, sai kuma kai ɗin ka kunno kai. Ka san zuciya, Murjanatu ne ta yi ta ziga ni, wai kai ga kanan mai kuɗi, mai zan yi da Aminullah talaka? A lokacin da ka zo in kai aure ka bar ni kuma ba ka kula ni. Ya dawo ya ta neman aure na, na masa wulaƙanci kala kala. Ya je wajen Murja ko za ta shawo mishi kaina, ita ma nan ta yi masa ta tas. Shine tun da ya tafi Zaria wajen uncle ɗin shi ban ƙara ganin shi ba. Aminullah ya so ni kamar menene." Share mata hawaye yayi baki ɗaya. Daga baya ya ƙara zuwa yana yi wa su mama ihsani, har kaga ya kai ta asibiti aka mata aikin ido. Yanzu haka kuma ya gyara mana gida, shine a hanyar shi ta komawa ya hatsarin nan. Tana gama faɗa ta fashe da kuka, jikin shi take kwance haɗi da cewa, "Na cuce shi ba kaɗan ba, Aminu ka yafe min." Ma'aruf ya tausaya mata sosai, da ƙyar ya shawo kanta. "To yanzu ki tashi." Tashi dai ta riga ta ƙare, addu'a za a mai kawai. Sannan ko da ta ga bata aure shi ba, haka Allah ya so, matar mutum kabarin shi, kuma wani ba zai auri matar da ba tashi ba. "Haka ne, to ki daina kuka, addu'a zaki mai, kuma zan ba da kuɗi a sai butoci da carbi da kuma ƙur'anai a kai masallatai da sunan shi, ladan a kai wajen shi." Nan ta kalli Ma'aruf ta ce, "Kai amma na gode, na gode." "Babu komai, Allah ya gafarta mai," ta amsa da amin. Tun daga ranar ta saki jikinta, take jin ta komai daidai, take addu'a kullum, tana sa shi cikin addu'anta. Wannan kenan cikin littafin 'Yar Makafi kashi na 9. Bayan watanni 3 kamar dai haka abin yake, a kwana a tashi babu wuya a wurin Allah. Yau Aminatu na da wata 5 a gidanta, tasa tana samun tarairaya a gun mijinta, inda take ganin soyayya gun iyayen miji, domin har zuwa wurin ta momi take yi ɓangaren ta su yi hira ta koma gida ba tare da ta je shashin Lubuna ba, wadda sometime Lubuna na ganin fitowar momi a mota, direba ya tafi da ita. Anzi take wani irin yanayi, haushi sosai na ganin fifikon da aka yi musu tsakaninta da 'yar makafi. Ta san kuwa dan a musguna mata ne ake mata haka, bata taɓa nunawa a fuska ba, takan haɗiye baƙin cikinta, amma maminta na yawan tausarta akan kada ta damu, idan ta haihu dole za su so ta, tunda dai za su shirya wani mugun asiri wadda ba zai karye ba. A daidai lokacin da cikinta ke wata 7, ita kuma cikin Aminatu na wata 4, amma Lubuna bata san da shi ba, da yake ita Aminatun doguwa ce, hakan ya sa cikin ya bi jikinta, sai dai jiki da ta ƙara ta yi ɓulɓul, ta girgije, ta yi kyau da ‘yar ƙiba. Cikin Aminatu yana shan kulawa a gun Ma'aruf, domin har an fara zuwa awonsa. Yana ganin tarairaya ba kaɗan ba, baya son ya ga tana wani aikin wahala idan yana ɓangaren ta, shi ke mata komai, wanka da wankin underwears ɗinta da bata abinci irin su sauran abubuwa da taimako. Sai dai ta yi ta masa shagwaɓa inda take narkewa jikinsa, ta yi lamo tamkar wata 'yar mage ta shige jikinsa. Da yake Lubuna ba a tare suke ba, shi ya saka ba ta san wainar da ake toyawa ba akan cikin Aminatu. Da a ce za ta san ko kaɗan ne daga ciki, tabbas da an sha rigima, domin dole za ta ce an nuna mata bambanci tun da aka yi scanning aka gano tagwaye ne, kuma dukansu maza Aminatu ke ɗauke da shi a cikinta, sai abin ya ƙaru ya fi na da. Tamkar wata 'yar bebi haka ya maida ta saboda kulawa da lele. Lubuna da Aminatu 100,000 ya ba su na sayan kayan bebi masu nasu, yayin da su kuma Nasu kuma 50,000 50,000 ya ba su kowace, amma ita Aminatu 200 ya bayar tunda nata tagwaye ne. Take buɗe mata akawun ya zuba mata su a ciki. Yakan yawaita kai ta gidan iyayenta, amma a wannan karo ta yi kusan wata guda bata je ba. A haka rayuwarsu ya ci gaba da wakana, bo suna ta buga love ɗinsu, inda Ma'aruf ke nuna wa Aminatu tamkar zai maida ta ciki idan suna tare. Lubuna kuwa ta yi asirin, ta yi asirin, amma ina, duk a banza, saboda ƙadarinta yanzu ya riga ya karye. Ranar wata Talata, Lubuna ta dawo daga awo. A gajiye ta dawo gidan domin tafiya kasuwa da ta biya ta yi sayayya. Tana shigowa cikin gidan kenan ta hango Aminatu ta fito daga ɓangarenta. Tsayuwa ta yi jiran ƙarasowar Aminatu, inda ta ƙare mata kallo daga nesa. Tabbas ta ga ayar tambaya akan Amina, da alamar dai ciki ne a jikinta, dan gashi nan ya ɗan turo. Doguwar rigar da ta saka ya kama ta daga saman ƙirjinta, ta kama hips ɗinta ma, wadda ya ƙara fito da breast ɗinta wadda suka cicciko tantsan tantsan. Kin da Aminatu ta ƙara ne ya firgita Lubuna, domin ita a yanzu ba ta son ta kalli madubi ma saboda yadda halittunta suka canza baki ɗaya. Dama mai mai ne, ga hancinta nan ya yi pos ya ƙara girma, bakinta ya yi tudu, leɓen nan ya fito samɓal samɓal, duk ta kumbura, kumburi ne na masu ciki. Lallai ta san ƙaramin ciki ne Aminatu ke da shi, tun da dai gashi nan ta yi tsulelen kyau fiye da yadda ta zo gidan ɗin. Wani kishi da tsanar Aminatu ne ya ƙara shiga ranta. Aminatu ta yi murmushi wadda ta kusan kaso Lubuna da shi ba kaɗan kaɗan ba. Sannu da dawowa, uwar gida. Yauwa amarya, kin fito shan iska ne? Wallahi mai gadi ne zan bai wa sautu. Ina jin kwaɗayin in ya ji ɗuriyan mai farin yalo ya siyo mini. Murmushi kawai, murmushin yaƙe Lubuna ta yi, ta gaskata zatonta ba kaɗan ba. Ayya, ai da na san da buƙatarsa da na taho miki da shi, daga kasuwa nake. La, babu komai, na gode, za a samu a tun da lokacinsa ne, kuma sukan wuce akai akai. Nan Lubuna ta wuce kawai ɗaki tana kallon Aminatu, tana jin wani baƙin ciki a ranta mai ɗaci da ta kasa haɗewa wani abu a ranta. Tana shiga ɗakinta ta zube a kafet ta rafka tagumi. Ashe duk murnan da take yi akan ita ce za ta ajiye tarihin bebi a gidan. Ashe Aminar ma tana kan hanya. A zatanta ko Aminar ba mai haihuwa ba ce, duk da watan Amina 6 kenan a gida. Waya ta sa ta kira maminta. Mami na ɗagawa ta ce, "To uwar 'yar ƙorafi, yanzu kuma me ya faru?" Me ma bai faru ba mami, unexpected fa wannan 'yar makafin da ciki. Wallahi mami baki ji yadda zuciyata ke ta farfasa ba, kamar na mutu nake ji. Tsaki mami ta ce, "Wai Lubuna, kishin hauka kike da shi ne? Kina son ki kashe kanki ne a banza da hofi, alhali wanda kike domin sama baki da fada a gurinsa. Har yanzu menene abin damuwa ne don kin ganta da ciki? Yadda fa yake mijinki, ita ma mijinta ne. Kuma abin da baki sani ba shine a yanzu haka yarinyar nan ba 'yar makafi ba ce, domin iyayenta sun bar makanta. Ina da labarin Ma'aruf yayi ruwa yayi tsaki wajen ganin buɗuwar idanuwansu, ya kashe kuɗi sosai ya kai su asibiti an musu aikin ido, suna gani raɗau. Idan za ki cire damuwa a ranki ma ki cirewa, in kuma kika bari kika yi ta haka ki ƙarar da kanki. Ki fitar da wannan lamarin daga sabgar rayuwarki." Lubuna ta ce, "Yanzu mami kenan goyon bayan ta kike yi?" Ba goyon bayan ta nake ba, akan me zan goyi bayan ta wacce ta zamo maƙiyar ƴata? Kawai dai so nake ki cire ta daga ranki, kada ki sa damuwarta ta dame ki. Allah ya sauke ki lafiya, mu san abin da za mu yi. Ba za mu bari ta haihu ba, za mu sa a kashe yaron ɗin tun yana yaro, ba sai ya zo duniya ba. Daga baya ita kuma sai mu yi mata kurciya don kawai haka ta bar gidan. Ki mallake gidan da mai gidan baki ɗaya idan ya so, ko iyayensa ma idan ya gansu ba zai ji tausayinsu ba. Ajiyar zuciya ta yi haɗi da cewa, "To mami, na ji, na gode. Na gode mami, zan yi yadda kika ce shi insha Allahu, sai an jima." Tana kashe waya ta hau tunanin maganar mami da ta ce mata iyayen Aminatu sun warke daga makanta. Ta yi mamaki, ashe dai yaya Ma'aruf shi ya kashe musu kuɗi aka musu aiki, amma kwata-kwata bata sani ba. Lallai namiji ɗan kunama ne. Yau kuma Ya ƙara cika kuma munafuki, duk wani abu na Aminatu baya tunƙarar ta da shi, ga ciki ma da Amina ke da shi har ya fito, amma sai yau kawai ta je. To asirinsu ya tono kuma za ta yi maganin abin. Sati 2 kenan da faruwar wannan lamari. Aminatu na ɗaki a baje a kan gado tana bacci cikin kayan baccinta tsalele, ga cikinta da ya yi kurɓiɓi da shi ya turo. Ita ce da girki, ta ajiye komai neat a dining, ta gaji da jiran mai gidan ne shi yasa ta gudo ɗaki, bacci ya gaba da ita don ta gaji da kallo. Bai taɓa kaiwa dare har 10 na dare a waje ba. A tsammaninta ko gidan Dr. Rilwan ya tafi ya je shantake a can, duk da bai taɓa mata haka ranar girkinta ba, sai dai idan na Lubuna ne yake haka. A can cikin baccinta ta ji wayanta da ke gefenta yana saman stool yana tsuwa. Buɗe ido ta yi kawai ta kai hannu ta ɗauka ta kara a kunne, ta ji muryar habibinta ne. "My habibi, ina ka shiga ne? I miss you, please come to me, my husband." Ya ce mata, "Please sorry my zinariya, ban gaya miki tun wuri ba, muna asibiti da Lubuna, na so na gaya miki na sha'afa ne, yanzu aka yi ake min albishir ta haifi ya mace, ke na fara gayawa, sannan yanzu zan kira momi." Tashi ta cikin murna take cewa, "Oh my God, I'm very happy, my habibi. To Allah ya raya ya sa cikon musulunci." Sai ya amsa da amin, na gode, za mu dawo gida nan da 11 in aka gama gyara bebin da uwar. Nan suka yi sallama ta kashe wayar, inda ta ji cikinta sun yan cikinta sun motsa, ta kai hannu ta shafa tana murmushi. Ta san wannan murnan su ɗin ma murna suke yi na zuwan yayarsu duniya. Ita ma ta yi murna ba kaɗan ba. Ita dai ba ta ƙullatar Lubuna, tana son su zauna lafiya. Ita ce dai Lubunan ba ta buƙatar su zauna lafiya. Tun da cikinta ya wata 4 tagwaye suka fara motsi, amma motsin na yau na daban ne, shi yasa ta raya cewa motsin taya shi murna suke yi. Ma'aruf na dawowa ya shigo ya tarar tana nan kan gado, inda ya ja ta jikinsa ya mata hot kiss, inda ya ce, "Allah ya kawo ranar da ke ma za ki haihu ki huta, sweet baby na." Ta narke masa haɗi da cewa, "Habibi, haihuwa fa da wahala ba kaɗan ba." Kamar za ta yi kuka ya zaro ido da dariyarsa ya ce, "Ho baby na, ina zan sani, ni da ba ta yana naƙuda na yi ba, bare in san ko yana da wahala. Kya tambaye ta idan kika je ganin baby. Tashi mu je yanzu nan na gano ta, na gano ƴata." Ya ce, "No, no, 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 ba dai yanzu ba, a bari sai gobe, don yanzu lokaci na ne." Kamo hannunta ya ce, "Mu je da Allah my dear, I'm very hungry." "To shikenan habibi, mu je ka fara watsa ruwa mana tukunna." Ya ce, "A'a, a dai fara bani abincin zai fi, idan na ƙoshi sai na watsa ruwan, daga nan sai gado kawai." Dariya ta ce, "To an gama, ranka ya daɗe." Momi ta zo barka sau ɗaya, daga nan bata ƙara dawowa ba, balle ma ta ga jaririya. Balle ma da ta ga jaririyan baƙa da ita mai kama da Lubuna, ta hau cewa wannan ba 'yar gida ta yo ba. To fa nan kuwa Lubuna ta ƙullaci momi sosai. Bayan da mami ta zo ne ta shirya ƙarya da gaskiya ta gaya mata kan maganar. Maminta ta hau ta zauna, ko gidan momi bata je ba, tana gidan yarta suna ƙulle ƙullen su na tsiya. Aminatu dai tana shigar musu inda suka gaisa suka yi hira ta dawo shashinta. Wani zubin ma ba ta ganin fuska da uwar ta zamo wai da uwar ta zo, kallon banza kawai take samu a gunsu, inda ta ɗauke ƙafa baki ɗaya. Zainab ɗin Dr. Lirwan ma bata zo ba saboda ba su shiri da Lubuna, ta dai ce ranar suna za ta zo. Rigima aka yi sosai tsakanin Ma'aruf da Lubuna kan cewa dole sai an yi fentin, wayo Allah, sai an yi fati na suna a hotel, kuma saniya take so ya yanka ba tinkiya ba. Shi kuwa ya ce tabbas ba za ta masa dole ba. Tinkiyoyi biyu ya siyo, kuma suna babu inda za a je a yi shi in ba a gidansa ba, sai dai idan ta haɗa kayanta ta bar masa gida kawai. To dama kuwa akan sunan ne da za a raɗa wa bebin ɗin suke so su yi jayayya, ya ja ta ja, dole ya ƙyale ta, inda ya so ya saka sunan momi ne, tunda dai ya ga a scanning ɗin Aminatu duka maza za ta haifa, balle ya sa mata. Shi kuma yana so ya ga ya fara da sunan mahaifiyarsa. Dole dai da ya ga abin ba zai yiwu ba, zai zamo rigima har a jikansu, sai ya bar mata sunan da take so, sunan maminta wato Hauwa'u, wai baby Jidda za a riƙa kiranta.
Lokacin da Momi ta je yadda suka yi, ta ji daɗin hakan ba kaɗan ba, ta ce ƙara ma da ba a yi min takwaran ba. Ba na ƙaunar Lubuna, to ba za ta so ta ga sunanta a ɗakinta ba. Ya bari kawai in Allah ya sa Allah ya yi a gaba za a saka in an samu a ɗakin Aminatu, in har ba haihuwa ce ta tsaya ba, ta san wata rana za ta haifi macen ita ma. Tun da ta zai ya ce mata in har ta dage akan a yi suna a hotel za ta bar masa gida, sai kawai kukula take ta gaya wa maminta wacce ke zaune a gidan an ware mata ɗakin ta. Da yake mamina da ƙawaye a Kano, shi yasa ita ma take so a yi suna a hotel, don sun shirya ƙarya ne, ita ɗin ma Lubuna duk ƙawayenta 'yan ƙarya ne. Mami da kanta ta same shi ta ce mishi ya bari a yi suna a hotel tunda ba da kuɗinsa za su yi amfani ba. Ya rufe ido ce ga fili ga mai doki, tunda dai gidansa ma yana da girma kuma ya gindaya sharaɗi, yana nan akan sharaɗinsa, yana kan bakansa, in har Lubuna ta fita daga gidan nan zuwa hotel fati na suna a bakin aurenta. Ran mami ya ɓaci ganin ya rena ta a gabanta yake gaya mata magana haka. Nuna shi da yatsa ta ce a gabana Ma'aruf dama baka da kunya haka, yaushe ka zamo haka? Don nan ka kunyata ni ne za ka yi magana za ka ce hakan ko me? Ya kalle ta ido cikin ido ya ce a ranar da kika fara yi wa uwata rashin kunya a ranar na zamo haka. Yana gama faɗin haka ya fice, ya shuri takalmansa ya bar musu gidan baki ɗaya. A gaban ƙawayenta aka yi haka, don haka ta ƙara kulewa. Ana ya gobe suna suka kulle a ɗaki suna kitsa mugun abinsu, domin mami ne ke gaya wa Lubuna cewa an gano mata akwai wani boka a garin Zaria akan dutse, za su je idan ta yi 40, domin ba za ta juri ganin ana wulaƙanta ta ba kwata-kwata. A lokacin ne hankalin Lubuna ya kwanta. Allahu akbar kabiran, Allah kenan. Kana taka yana tashi, ashe haka ne. A washe gari suna dai ba a tashi da jaririya Baby Jidda ba, domin tun asuba rai ya yi halinsa. Suka tashi suka ga babu numfashi, ashe da gawa suka kwana ma ba su sani ba. Dama da mura a tare da ita, don ma uwar ba ta lura ba ne, amma a daren ɗin da Ummizi ta taɓa jikinta da ɗumi lokacin da ta zo barga. Ai kuwa dai mai jego ta sha kuka kamar ranta zai fita. Maminta sai da ta zub da hawaye domin sun ci buri akan haka. Aminatu ta ji babu daɗi kwata-kwata. Ma'aruf sai da zuciyarsa ta tsinke domin yana jin son yarinyar a ransa. Ba yadda za su yi ne tunda Allah ya fi su santa. Momi da Dadi sun zo har gida sun yi gaisuwa da jajantawa. Abokanan Ma'aruf sun zo, Dr. Lirwan da matarsa Zi. Maman Aminatu da Murjanatu da babar Murja ma sun zo. Wannan shine zuwansu na farko gidan tun da idonta ya buɗe. Ai kuwa dai ta yaba da kyau da tsarin gidan Aminanta. Ta yi matuƙar jin daɗi ganin yadda Aminatun take gidan daula da hutawa. Da yammaci suka tafi gida tare da Momi. A shashin Amina ma sun sha hira abinsu. Lubuna dai ta ga samu ta ga rashi, sai da ta yi rama na yini guda. Idanunta sun yi zuru-zuru sun rubta kamar Audu ya ga kuɗi kuma sun tsere. Har ranar suna ma bata ci komai ba a ranar ma. Ranar da Jidda ta yi kwana 3 da rasuwa, har izuwa ranar bata daina kuka ba. Sulhuna an sha kuka sai haƙuri. Allahn da ya ba da ake ta cin buri ya karɓi abinsa. To Allah ya ji kan Baby Jidda. Yar makafi kenan, kashi na 9, wadda ya samu rubutowa daga Fresh Ummizi tare da Nabilansi Love, wadda duka-duka shi ma yar makafi kashi na 9. Ina tunani a nan zan dakata, sai ku yi haƙuri masoya yar makafi. Abubuwan ne da yawa, ku yi haƙuri da wannan babu yawa. Don haka mu je zuwa kashi na gaba, wadda da yardan Allah zai iya kasancewa kashi na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. Sai mu garzaya kawai ciki domin jin yadda za ta kasance. Bayan sadakar bakwai ƙafa ta ɗauke, sannan baƙi suka tattara suka koma garinsu. Mami ma a ranar ta yi shirin nata tafiya ɗin, inda Dr. Ma'aruf ko leƙa ta bai yi ba, balle ma su yi sallama, inda ya fito daga shashin Aminatu ya shige motar sai ya tafi gun aikinsa, sai tashin motarsa kaɗai da suka je. Lubuna ta yi kwafa ta ce, mami dai kin ga wulaƙancin mutumin nan ko? Ni na gaji da wannan wulaƙancin da yake min, gara mu rabun kawai ya fiye mini.
Mamin ce ta buge bakinta ta ce, "Kul na ƙara jin haka daga bakinki. Burinmu bai cika ba ne za ki ce haka? To menene burinsu kenan?" Masu sauraro, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin 'Yar Makafi kashi na gaba, wato na 10, don jin yadda za ta kasance. Shin burinsu zai cika? Yaya labarin Aminatu, za ta haihu normal ita ma? Ha, to ya Murja, za ta samu miji ta yi aure? Oho, amsar yana nan a cikin littafi na gaba. A huta lafiya.